Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna A Zatona, kashi na huɗu. Wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa kullum na yi sallah sai na ɗaga hannuna sama na roƙi Allah ya kare ni daga sharrin kishiya, Allah ya kiyaye ni da haɗuwa da ita a gidan aure. A cikin haka aka ba wa baba ƙari da kuma canjin wajen aiki. Dama lokaci zuwa lokaci ana mishi canjin wajen ayyuka, amma kuma ba mai nisa ba ne. Wannan karan Katsina aka kai shi, saboda haka muka fara shirin ƙaura zuwa Katsina. Yaya yana ajin shi na ƙarshe lokacin a sakandare, don haka aka bar shi a can, ni kuma da nake aji ɗaya aka canja min makaranta zuwa Ulul Albab. Babu yanda ban yi ba akan a bar ni a gaban su baƙo fir babe yake. Ranar da za a tafi ɗin kam da kuka muka rabu, da kyar aka tura ni cikin motar da Babe Shata ta kwashe mu zuwa garin Katsina. Mun ɗauki lokuta kafin mu saba da yanayin sabon garin da muka je, musamman gari idan babu dangin uwa balle na uba kuma ko abokai babu, yana da wahalar sabo. Amma a haka dai muka zauna muka fara sabawa da su ɗin a nan kusa da inda muka koma. Wata Ummu Kulsum, ita ma kimanin shekaru na ce. Mun fara sabawa da ita da mutanen gidansu nake jin labarin. Ita ma Ulul Albab ɗin take. Nan na makale mata sosai, nan da nan abota ta kullo a tsakaninmu. Ya zamana na gwammace in yi ni cire a gidansu maimakon in yi gidanmu. Saboda idan ma muna zaune a gidan me zan yi, habaici ne nake sha da bakar magana, sai ka ce ni ce kishiyarta ba ɗiyar kishiyarta ba. Da na samu ma baba ya sai mun fam ɗin islamiyyar da Kulsum take zuwa, shi kenan sai muka ƙara gamewa da ita. Suna kare hutunsu na bita muka tafi, duk da ba wasu kayan a zo a gani aka haɗa min ba. Na ji daɗi don abin da ya yi ɗin, ban raina ba. Allah ya taimake ni tam ɗaya kaɗai na missing da na mai da hankalina kan karatuna sosai, tuni na wuce aji biyu. Mun koma gida hutu na tarda amarya Alawiya a gida, abin ya bani mamaki, ko kaɗan ban ji labarin auren ba, wanda a yadda ake faɗa mun kusan watan ta uku kenan a gidan. Ko da yake daga bakin mama zan ji labari, tunda aka kai ni aka ajiye a makarantar. Ban ƙara ganin kowa ba, ni da visiting dama sai in su inna mahaifiyar Kulsum sun je. Sannan nake ganin na gida, ni da baba dama sai dai in ina buƙatar wani abu, in aro wayar wani malami kira shi in faɗa mishi. A hakan ma sai ya ɗauki lokacin shi kafin ya turo abin da zai turo ɗin, kuɗi ne ko kuma abin buƙata. Wata rana kuma sai dai ya ba su inna su kawo min kam. Na sha shigewa ban ɗaki in shaƙi kukana ko kuma in haye can kan gado in yi kukan. Abin yana ta matuƙar cin rai da ban takaici. Na rasa dalilin da ya sa ni hakan take faruwa da ni. A kai ka makarantar kwana na wata da watanni, amma ka rasa naka wanda zai leƙo ka ko da wasa. Rashin uwa ne ya janyo hakan ko kuma rashin dangi, saboda na tabbata cewa da a gaban su baƙo nake da lallai sai ma na gaji da ganin dangina. Haka nake ta cijewa ina danna komai a cikin raina har muka koma gida hutu. Amarya ko in ce bazawara Alawiya ta shiga da rawar kai da jiji da kai, sai dai bai je ko ina ba ya sauka, saboda Ramata ba kanwar lasa ba ce. Zama a gabansu sai ya zama kamar zama da wasu kishiyoyi ne. Suka sako ni a gaba, ni abin ya bani mamaki. Ban tsarewa kowa komi ba, amma ni kuma a ce an tsare ni. Shi ma ɗin taso ta ga ta yi da ni, da ta ga dai daga ita har Ramata ɗin Na jefa su a kwandon shara sai ta saddakar ta koma kan Ramata ɗin su ta tsiyarsu. Matsala ta farko a cikin wannan gidan ita ce rashin adalci. Gaba ɗaya baba ya fi son Ramata akan Alawiya. Za ta iya yiwuwa so ne na tsakani da Allah ko kuma wanda ta nemo a wajen malamai da 'yan tsibbu ko ma dai wanne ne. Amma kuma bai san ta yadda zai daidaita ko ya ɓoye sannata ba domin samun adalci a cikin iyalansa. Hakan ya sa kowane abu ne sai ya fifita ta akan Alawiya da 'ya'yansu. Ita da 'ya'yanta sun fi kowa kima da mutunci a idanun baba. A hakan ma kuma bata bar Alawiya ɗin ta zauna ba, ta hana ta zama lafiya da mijinta, ta hana ta sana'a. Kuɗi duk yawansu idan ta tarki sana'a da su za su ƙare ne kafin a je ko'ina. Wani abu ne da na ji suna kira wai mai rariya, duk yawan kuɗin da za su shiga hannun mutum to za su koma kamar an cinna musu wuta. Nan da nan za su ƙare ka rasa ta inda suka shiga. Abubuwa ne da ni na sha gani da idanuna. Wani lokacin na tashi cikin dare zan yi sallah in ji ana ta kurumtu ko a bayan ɗakin baba ko a na Alawiya. Wata rana shara zan shiga ya ɗakin baba in ga ƙulli na magani ko dami na layu da dai tarkace a lungu da saƙo na ɗakin. Sai dai in ɗauke su in shiga wajen su inna in ƙona su. Ba zama da Alawiya ta yi wajen malaman Allah da Annabi don neman kariya da kuma karyewa abubuwan da ke kanta. Ita ma ta faɗa cikin taskun bin malamai da 'yan tsibbu har ma da 'yan bori. Wannan masifa da na gani da idanuna ta tsorata ni fiye da tunanina. Duk sallar duniya idan na yi sai na roƙi Allah ya raba ni da zama da kishiya. Ya zama na tunanin zama da kishiya kaɗai kan sa in ji kamar zuciyata za ta rabe biyu. A zamanin budurci na saurayi yana zuwa da ya tambaya ɗaya ce, kana da ra'ayin zama da mata biyu nan gaba? Idan ya ce eh, to sai in ce Allah ya kiyaye hanya tun ma kafin tafiya ta nisa. To da yake ma ba kula samarin nake yi ba saboda a lokacin hankalina yana kan gama sakandare da sakamako mai kyau in samu in shiga jami'a. Allah ya taimake ni sosai, gaba ɗaya jarabawoyi na nawa WAEC da NECO suka yi matuƙar kyawu. Sai dai kasancewar ban yi JAMB ba, a cewar baba in bari sai sakamakon jarabawar ya fita sannan ya sa da baban su Kulsum ya tashi sai mata fam ɗin makarantar SBRS. Kasancewar ita bata ci JAMB ba ya sa na roƙe shi akan ya nusar da baba ni ma ya sai min. Allah ya taimaka ya siya min, muka samu admission muka tafi. A SBRS muka haɗu da Janan, haɗuwa irin ta wajen registration daga tambayar zuwa wajen signing. Sai kuma muka ji cewa ai dukkan mu ɗakin mu ɗaya, nan muka haɗe. Ita Janan wanda yake auren yayarta shine ya mata hanyar zuwa can, a lokacin shine DG ɗin makarantar ma. Amma da yake irin mutane ne ko in ce iyayen nan ne da bai barta ta zauna a gida ta huta ba, da kanta ta yi komai na registration. Kasancewar mu a ɗaki ɗaya sa zumuntar mu gaba ɗaya ta yi ƙarfi. Yayarta Anty Sa'a a nan cikin makarantar suke zaune ita da mai gidanta da 'ya'yansu. Duk da cewa suna da gida a Zaria, amma bata taɓa zuwa can ta kwana ba. Wani abu da Anty Sa'a ɗin da mai gidanta suka ce wai zai sa ta dinga slacking akan karatunta. Abotar mu ta sa muka saba da dangin sosai, har ma wata rana yayansu Bilal ya zo ya ɗaukar mana excuse ya ɗauke mu zuwa can gida Kaduna lokacin da aka yi bikin shi da Anty Amira. ‘Yan uwansu mutane ne masu mutunci ƙwarai, karamci da kyautatawa. Jinin ya haɗu da su sosai, wannan shine ganina da yaya Bilal na farko. Mun gama makarantar da sakamako mai kyau, amma ba wanda zai shigar da mu jami'ar Ahmadu Bello. Ba wanda zai shigar da mu jami'ar Ahmadu Bello ba. Da yake remedial studies ne muka yi, idan Allah ya taimake mu aka fitar da sakamakon da ake so, za a baka gurbin karatu a jami'ar Ahmadu Bello. Matakin karatu na aji biyu wato level 2, to mu Allah bai kaddara za mu samu ba, amma mun sake rubuta JAMB mun kuma samu sakamako mai kyau.
Gaba ɗaya haka post UME. Cikin ikon Allah duk suka ba mu kwas ɗin da muke so, wato nursing. Nan muka koma gida muka fara shirin tafiya. Sai da muka tsaya aka yi bikin Kulsum, kasancewar wanda za ta aura ya dage hakan yana buƙatar a yi aurensu. Ya sa aka ɗaura masa auren da sharaɗin za ta nemi gurbin karatu a Umaru Musa Yar'adua University, kuma zai bar ta ta yi, ya ce ya amince. Bayan bikin muka je muka yi registration, na koma gida na ƙara kintsawa na sati ɗaya na tafi makaranta. Mun shiga aji na uku muka haɗu da Umar. Ya raka ƙanwar shi registration lokacin. Shi NDA ta Kaduna ya samu ya gama. Ya fara fasting ɗin shi kenan muka haɗu, Allah ya taimake shi yana da hanya. Shi ya sa muka bar shi a nan Zaria, ba su jefa shi waje mai nisa ba. Babu ɓata lokaci muka fara soyayya ni da shi a duk tsayin rayuwata. Wannan shine karo na farko da na tsaya ne wata soyayya da wani ɗa namiji. Ban taɓa ba kaina wannan damar ba. Lokacin ina gida dai na fara tsayawa da wasu, sai dai ban san dalili ba. Duk wasu kalamai na so da zan ji su sun fita daga bakinsu, sai in ji ina ƙaryata hakan. Wannan dalilin ya sa zancen ma baya yin nisa ake watsewa. Daga ƙarshe dai na fahimci cewa ban yarda da soyayya ba ne. Duk lokacin da zan ji wani ya ambaci soyayya ta gaskiya, to zan ce maka ba ta raye a duniya sai cikin littattafai da fina-finai. Janan takan ce saboda ban samu wanda raina ya kwanta da shi ba ne, ko kuma ina jin tsoron commitment ne, ko ma dai wane ne, ni dai ban damu da hakan ba. Shi kan shi Umar ɗin, lokacin da na fara amincewa da shi ba so ba ne, kawai dai burgewa ko kuma abokantaka. A lokacin gaba ɗaya ina wani yanayi. Irin lokutan nan ne da za ka ji kana buƙatar wani a kusa da kai bayan abokai da 'yan uwa. Sai kuma ya kasance na samu duk wani abu da ake buƙata a wajen namiji a tattare da shi, tattali da kulawa da sauƙin kai. Irin mutanen nan ne da duk inda za ku zauna da shi insha Allah za ka ji ya shiga ranka, sai dai rawar kai da ba a rasa samarin yanzu da ita. Wanda shi ma sai da muka yi nisa da haɗuwa da shi sannan ya fara karanta. Sannan na fara karantar hakan, amma na san cewa lokaci ne zai daina, tunda ina matuƙar yin ƙoƙari wajen ganin cewa duk lokacin da ya yi ƙoƙarin yi min maganar banza na dakatar da shi. Hakan ya sa lokuta da dama za mu yi faɗa baran-baran da shi, daga baya dai zai sake dawowa mu shirya. Bayan wannan sai kuma daga baya da na ji na zama very comfortable a tare da shi, ba kamar sauran samarin da ne a baya ba. Ina jin shi kamar Janan, yadda zan zauna in yi hira da ita babu wani ɓoye-ɓoye. Shi ma hakan zan zauna in hira da shi, to ko ba na son shi a ganina, wannan kaɗai ai zai ishi rayuwar auren mu ko, tunda mun fahimci juna sosai. Balle ma ina son shi, duk da cewa maganar aurena da shi tana sa in ji wani irin abu a cikina. Ko da yake har yau ma bai fara zancen auren namu ba, na fi tsammanin ƙila sai bayan mun gama karatu sannan. Ni kuma hakan na yarda da shi. Shekarar mu ta farko a makaranta babu sauƙi, yanayin karatunsu mai zafi ne, duk da cewa mun yi wanda ya ci uban wannan a SBRS da muka yi. Still yana mana wahala. Ni a cikin hostel ɗin makaranta na zauna, yayin da Janan take zaune tare da matar Yaya Bilal a nan cikin Samaru. Yaya Bilal yana aiki da kamfanin jaridar Daily Trust ne, kasancewar kamfanin yana Abuja ne yasa yake tafiya can duk ranar Lahadi da yamma ko Litinin da safe. Ya dawo ranar Juma'a da yamma. Ban san dalilin da ya sa bai tafi da amaryar shi ba, tunda na ji Janan ta ce yana da gida a can Abuja, ban kuma taɓa tambayar ta ko da wasa ba. Daga bakinta dai na ji ta ce ashe ma gidan da suke zaune mahaifin Amira ne ya sai musu gidan. Duk da abin da ya ɗaure min kai, ban tambaye ta dalili ba shi ma. Na sha jin ƙorafin ba ta jin daɗin zama da matar yaya, ban taɓa fahimtar dalilin ba sai da wata rana ɗaya da muka je gidan. Muna cikin shirye-shiryen jaraba ne Janan ta saba shigowa makarantar a ranakun weekend.
Mu je library mu yi karatu. Ranar tana zuwa ya Bilal ya kira ta yana tambayar ta tana ina. Ta faɗa mishi. Ba jima ba sai gashi ya zo, ashe Anta Amira ce ba ta jin daɗi. Ya ce zai je ya ɗauko family doctor ɗinsu Amira ɗin. Mu je mu taya ta zama kafin ya dawo. A karo na barkatai na ji lamarin nasu ya ɗaure min kai. Nan dai muka tarkata muka tafi. A ƙofar gidan ya ajiye mu, ko ciki bai shiga ba ya juya muka koma muka shiga ciki. Gidan nasu ɗan madaidaici mai kyau, aƙalla mun ɗauki fiye da mintuna 15 muna doka ƙararrawa da zuwan baƙo gidan. Ina tunanin ba wanda yake cikin gidan ba ta da wanda yake maƙotaka da su. Ya ji wannan bugun da muka dinga yi yadda Janan ta yi a hankali. Babu alamun wata damuwa tattare da ita ya sa na gane cewa wannan ba shi ne karo na farko da irin haka ta faru ba. Sai da aka ƙara kusan mintuna 5 sannan na ji motsin taɓa ƙofa, aka buɗe ƙofar falon. Cikin sanyin jiki duk muka shiga cikin falon. An ce wai shimfiɗar fuska ta fita tabarma. Duk da irin kayan alatun da suke cikin falon, hakan bai sa na ji na yi maraba a gidan ba. Ba damu ba ba mu wajen zama ba, babu samu babu sannu da zuwa, balle ga ruwan sha. Haka aka bar mu tsaya tsakiyar falon ɗakin. Sai Janan ce ta min nuni da kujera ta ce in zauna. Bari ta je ta ɗauko min ruwa. Jiki a sanyaye na lalubi kujera na zauna. Cikin nuna girmamawa na gaida ta. Sai da ta gama shan kamshi sannan ta amsa ya sauƙin jikin da na mata ma Allah bai ba ta ikon amsawa ba. Dama na gama shaƙa da ita. Daga nan nima na mai da kaina cikin wayata na ci gaba da karatuna. A zuciyata kuma cike da mamakin wannan mata. Ita ba wata babba ba saboda daga ganinta shekarun da ta ba mu kaɗan ne. Ita ba wata dangin sarauta ba, balle in ce ko jinin sarauta ne a jikinta. Amma ki ce dole sai kin shimfiɗa mulki, duk da cewa yes tana da kyawu masha Allah. Kuma daga yadda na ji mahaifinta mashahurin mai kuɗi ne, ƙila hakan ne yasa take ɗagawa. Na girgiza kai kawai. Ko kallon ruwan da Janan ta kawo min ban yi ba, Allah Allah nake yaya Bilal ya dawo in narko wani excuse ɗin in ƙara wa buji na iska don ba zan iya zama a haka ba, Allah ya sani. Muna zaune mu duka ukun, babu wanda yake cewa wani cikanka, har rana ta ɗaga sosai babu alamun yaya. Gashi ko TV ba a kunna ba a falon, balle mu ce za ta ɗauke mana hankali. Gaba ɗaya na ji na takura, ban iya dogon zama irin haka. Babu hira ko wani abin da za a tattauna. Ranar da ya kai na da tsokana ta ba sa bari na zama waje ɗaya. Janan ce ta katse dogon shirin da ya mamaye ɗakin ta hanyar tambayar anti ko za a ɗora abinci yanzu ne. Buɗe bakinta sai cewa ta yi daga gida za a kawo mata abinci yau. Ba ta son jin ƙamshin gas ko risho. Da dai na samu na kaina daga kama baki in ce to, sai na ɓame bakina na ƙara tura kaina cikin wayata. Allah ya taimake mu, yaya Bilal ya zaɓi daidai wannan lokacin ya faɗo falon kamar an jefo shi daga sama, ta tsalle ta afka jikin shi. Mu da muka ɗago da niyyar yi mishi sannu da zuwa sai ƙasa muka yi da kanmu a rikici saboda ta'asar da ke gudana. To ta'asa mana, ba kullum ba ne kake ganin irin wannan yanayi a gabanka. Sai da suka gama kiss ɗinsu da fuska sannan muka juyo, alamun tashin muryarsu ƙasa-ƙasa. Hakuri ya dinga bata kan cewa bai samu ganin likitan nasu ba. Kuma har gidan shi ya je, amma ko za ta daure su tafi asibiti yanzu. Ta wani lankwashe murya kamar wata yarinya ƙarama tana cewa ai ita so ta yi ya zauna kusa da ita kawai, ba ta wani buƙatar likita. Na yi ƙoƙari na danne dariyar da ta kutso min kawai, irin wannan abin haka ai na yi zaton a films kaɗai suke amfani. Ashe har a gaske ma ana yi. Ya ko kallon mu bai ƙara yi ba ya jefo mana ku zauna ku jira ni ina zuwa. Bai jira jin ta bakin mu ba ya cicciɓa amaryar shi suka shige ɗaki. Na kama baki na bi bayansu da kallo, a zuciyata ina ƙara tausayawa Janan. Idan har haka ake treating ɗinta a gidan yayanta, Allah kaɗai ya san halin da take ciki gaskiya.
Ta ja ni zuwa ɗakinta inda yake can cikin falon can ƙarshen kusa da wani ƙaramin ɗaki da suka mayar da shi kamar sto. A gefen katifa da muka zauna na tsiye ta, sai da ta bani labarin abin da yake faruwa a gidan tun daga farko har ƙarshe. Matar yayanta irin matan nan ne da idan Allah ya haɗa ka da kishi da su taka ta ƙare. Babu boka babu malam, za su dafa ka cikin ruwan sanyi ka kankare. Irin matan nan ne masu ‘yar bazar kisa. Ta ce a bayan idon Yaya Bilal, ita Janan ɗin da sauran dangin shi har ma da ummansu ba su maraba da kayan wanki, ba su da maraba da kayan wanki a wajenta. Amma idan a gaban shi ne sai ta yi ta tattalin su tana ririta su. Amira irin sangartattun yaran masu kuɗin nan ne. A wannan shekarar ta gama karatunta, ba ta aikin komai a gidan. Wannan sai zama kallo da danikewa miji. Tana da yin aiki kala-kala don ma dai ba kwana suke yi a gidan ba. Da masu girki da masu sharar waje, masu wanki da masu gyaran ɗaki, kuma duk mahaifinta ne yake biyan su. Ta ce yanzu haka garar da aka kawo mata da ita tana cikin sto, ko alamun taɓa ta ba a yi ba saboda ba ta yin girki. Wata rana ma daga gidansu takanas ta Kano ake dafo abincin aka mata. Kayata da wutar amfani wannan ta gidan mahaifinta ne yake biya. Ya yi magana game da hakan, amma mahaifinta suka nuna duk cikin son da suke yi wa ɗiyarsu ne. Tunda Janan ta je gidan take gasa mata aya a tafin hannu cikin ruwan sanyi, ba ta da bakin ƙorafi saboda ko da wasa ba ta bar hanyar da yaya zai yi zarginta ba. Spare makullin gidan da yaya ya bata ta amshe kullum sai ta buga mata gida. Idan ta dawo daga makaranta sai ta buga, kuma sai ta wulaƙanta ta kafin ta buɗe mata gidan. Sto ɗin abincin a kulle yake, wani lokacin sai dai ta saka a kuɗinta ta sayi abinci. Idan yaya baya gidan to ita da babu duk ɗaya suke. Duk ƙoƙarin Janan a kansu daidaita abin ya ƙi ya ci tura. Ita cewa ma ta yi gwanda a ci. Faɗa suke yi a kan wannan zaman doya da manja ɗin da suke a cikin gidan. Ita kuma ta yi ta yi da shi akan ya bari ta koma wajen Anti Sa'a tunda suna Zaria yanzu, ko ba sa nan akwai ƙanwar mijinta da suke zaune tare a gidan. Sai ta zauna da su ko kuma ya kama mata gida a Samaru ko ma dai a ina ne, amma ya yi firar yaƙi. Ita kuma ba ta so ta takura mishi da maganar kada ya ce ko ba ta son zama da matar shi ne ko kuma wani abu. Sai a ranar na ji cewa ashe ba mahaifinsu ɗaya da yaya Bilal ba, mahaifinsu ya jima da rasuwa. Bayan nan ne ta auri wani mutum a Kaduna, shi ne mahaifin Janan ɗin. Sai lokacin na fahimci komai, ina ta mamakin dalilin da ya sa ummarsu take zaune a Kaduna bayan duk danginsu suna Zaria. Na yi zaton ko aiki ne kai babansu Janan ɗin Kaduna, amma na yi mamaki ko da wasa ba su taɓa nuna mata bambanci ba. Ita ko su Harira ɗiyar kishiyar Umma ba su taɓa nuna mata wani ƙi ko ƙyama ba. Janan kuka take sosai lokacin da take bani labarin. Na rungume ta ina ba ta haƙuri don shi ne kaɗai abin da zan iya yi a lokacin har ta gama kukan. Daga nan muka fito da littattafanmu muka ci gaba da karatu har aka kira sallah. Muka tashi muka yi muka koma muka ci gaba da karatunmu. Muna nan sai ga Anty Amira ta leko ta ce mu je mu ɗebi abinci. Janan ta fita za ta zubo mana abinci. Sai ga ta ta dawo, wai yayan ya ce mu je mu ci tare da su. Ta ce haka yake. In dai yana gida tare suke cin abinci. Na ɗauki hijabinta na saka muka fita falon, sai na ɗaga baki ina kallon ikon Allah. Gaba ɗaya mata ta rikiɗe ta koma kamar wata saliha kirki. Kamar ba wannan matar da ta ƙi amsa mana magana ba. Sai nan nan take yi da mu abinci kamar za ta zuba mana a baki yadda take ta turo mana plate na abinci kala-kala gabanmu. Tsabar mamaki ma ni kasa yin magana ne, lallai an saka Janana a cikin tsaka mai wuya. Idan har haka take mata to lallai kuwa babu wanda zai yarda da cewa idan an saka mata yatsa a baki za ta ciza.
Sai dai idan har ta yi hakan a gabanka. Muna gama cin abincin muka koma ɗaki, muna shiga na fara zuba magana, tsananin mamakin matar ya hana ni haɗa maganganu masu ma'ana ma. Janan sai gefe ta koma tana min dariya, sai da na nutsu sannan na iya zama muka yi magana akan haka da ita. Sai yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.